Cikin jama'a kaza ku sa ɓanna ta shiga ko ku sa musu fauda ta tashi kuma da yamutsi da hautsinewa, to in kun zo kuma za a biya ku. Allah ya kiyashe mu. Akwai kuma du'at wanda ba su da abin yi illa haɗa saƙonsu da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi shi suke kansa, wanda bai kuma sauka da kai. Allah ya kiyashe, Allah ya datar da mu. To waɗannan su ne du'at kuma da ake musu gani na hakika na gaskiya. Allah ya ba mu iko. Waɗancan kuma Allah ya kiyashe mu. To yau kuma siyasar duniya ta yawaita, sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wal takum minkum ummatu, lalle a samu daga cikin ku, minkum, daga cikin ku, ummatun, wata jama'a ta daban, yad'una ila alkhair, suna kiran mutane zuwa ga aikin alkhairi. Ma'ana a nuna musu kalmar shahada, a koya musu sallah, a koya musu azumi, a koya musu zakka, a koya musu sadar da zumunta, a koya musu hajji, a koya musu san juna, a koya musu yan uwantaka da juna, a nuna musu a haɗiye fushi, a yi ahuwa, a nuna musu jama'a duka musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan haka sai a zauna lafiya. Kenan wannan akhlaq ɗin ana nema a ba da sunkuyansu ko akasinsu akan waɗancan na baya da suka dinga faɗa, har aka nemi a tada fitinar da za ta zama kuma ta baya da ta mutu, wata sabuwa ta tashi. To da da'awa da wa'azi yau da gobe za a ga waccan fitina kuma ta mutu muɗis, babu ita. Yanzu kamar wannan wa'azin da ka saka ana yi ko aka saka ana yi, to inda mai fitina makamancin wancan, to ba zai motsa ba, ba shi da bakin iya motsa, ya koma yi muɗis baya yi, ko da akwai abu a zuciyarsa amma ya mutu. To da kuma wannan za ta janye ba a yi, shi kuma tasa sai ta soma tashi, tana tashi, in ta maimaye kuma sai ta addabi kowa. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka haƙƙin abin a dinga samun masu yi, inda za a ce an tafi za a koya, za a koya, koyon kuma ya zama na alkhairi, to akwai fa'ida. Su kuma masu isar da koyon su dinga saka wato haƙuri. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su dinga umarni da aikin alkhairi, ayi kaza, can kuna cewa a bar kaza. Saboda haka ana kira zuwa ga aikin alkhairi. Saboda haka kuma ana sanya a yi wasu abubuwa ga sanin kyawawa. Su du'atu ɗin su akan kansa sai an taimaka musu. Don bayan da za ka ɗau mutum yana ta da'awa, yana ta da'awa, idan ya ga ba mai taimaka masa, ba mai agaza masa, zai ajiye. Kamar yadda yake aukuwa tun da ake ta ba da misali, ka ɗauka tun daga malamanmu na allo. Ya zo ma yana yau Asabar, gobe Lahadi, Litinin, Talata, Talata sai so mu jiyo ƙanshin gobe fa Laraba, ko ba haka ba? Za a saka sadaka, sadaka, sadaka. Gobe Laraba zai ga a kaso uku, kaso biyu ba su zo ba. Sun yi kaso ɗaya. In ɗaya ya zo sai ce sai Asabar a ce. Ya tsallake ta saboda ba zai ba da sadaka ba. Shi kuma yana nan yana ta son a wannan Asabar ɗin wataƙila har da wani ɗan bashi bashin matarsa ya ce duk ya biya. Ko ba a samu? Kaga ya ina ta tsammani, tsammani yake. Yake nan sai kuma Asabar ɗin ta zo sai a ce a je a kawo. To a hakan ma an ka sake aika shi gida sai a ce sai gobe. Haka ana kashe masa gwiwa. Daga wani abokinsa ya zo ya ce, "Kai yanzu wannan abin kake ne?" Na akwai masu wannan jafa'i. Ce, "Kai yanzu baka daina wannan abin ba ne?" Ya ce, "Ni tunin na ajiye na kama sabgata, yanzu motoci na ma guda biyu." Ce, "Allah kai. Allah ka zo mu tafi kawai ka ajiye ka ajiye." Sai ya ajiye. Can sai ga yadda kake sa tufa shi ma haka yake sa. Yadda kake shiga mota haka yake sa. To zai dawo maka shin ya ci gaba? A kaga sai taimakon Allah. To ba ma wannan ne yanzu mafi haɗarin ba, ƴaƴansu. Idan su na daɗin ko na yanzu wanda suke kai sun ɗauka suna yi ta abudin, to kaga ɗan yau, kaga ya sa ƙafa ya ji babu ci, astaghfirullah, ya ji abun, ai shi ne mafi sauƙin ya ajiye, ajiye. Kuma in dai baka haɗa masa abin da ma'isha ba, ba inda zai je. Daga ya gwada ya ga to wancan fa yaƙi, wannan fa ya lefen, wannan fa ya mota, shi yana nan sai ya tsallake. Nawa ne yanzu ka shiga kasuwa suna nan wanda da sun dama karatu da sun rayu, amma duk sun aji. Nawa ne wanda za su dama da sun ilimi da sun dada sun rayu, duk sun aji. Saboda suna gudun idan sun tsaya babu kula. Saboda daular tamu daula ce ta gamayya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda ma baya addinin, duk a daula ɗaya muke. Ba kamar daula ce tatacciya islamiyya kamar ka ce daular Makka ba. Ladan wannan kana ladan misali, to baka da matsala. Ba sai ka tafi abu komai ma na gidanka yana nan. Mun idar da tahajjudi sai nan, mun idar da tahajjudi can, an idar da tahajjudi can Makka, sai gashi an bugo ana biyan, ana cewa limaman da suka gudanar da sallah yanzu suna asibiti a kwance. Lafiya lau suke.
Wai sabe ɗin lafiyarsu za a ga ko gwiwa ko ina ne ba inda ya ɗan gaji ko wani abu haka, a cikin ɗin lafiyarsu tsaf. Su da bulbul cikin lafiya. Kuma an ce duk kayan ɗakunansa an kwashe an zuba sababbin furnitures. To ka ga gobe nan an zo an buza lasifika an ce sau, ba za ka yi ina kyalli ba. To nan shi kuma ka bar shi, shi kuma daga shi sai me? Ina ta sallah, ina ta yi. In yau haka ga wancan ya fi shi, wannan ya fi shi, a ce sau sau. A ja can azumi ya tafi 28, 29, gobe sallah. Mata ko zanin sallah babu. Ya sake dawa ce sau, sai ya raukana sai ce subhanallah, subhanallah. Ka ji ga wancan fannin katanen ƙwallo kuma an sake ninka mishi ta kasi ya ce mutane rafkanu, wani ya ce me yasa ba zai muku rafkanu ba, kansa ya lafiya ya kwance. Ana sallamewa kowa sai kama gaban sa, an manta da shi, sai gobe dama sallah ce ta kaka ka zo kai dama. Ba wata mu'amala ka da za ta haɗa su da su. Sai mai tausayin gaske ce kai masa buhun masara guda ɗaya. Kai ka sa kanka ji malam da tagwayen gidana, kai ka sa kanka za ka yi, sai ka je kai ta yi. Ya kamata mu gyara. Ko ba a yi wani abin na faɗa? Can sai gan shi da ƙimarsa da iliminsa amma ya zama mai bara. Kana wuce sai dinga ce a da lafiya, a da lafiya, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ina ta wani sunkuyawa da ƙimarsa. Kuma kai an tara ku an ce kun ce da Allah kuke so, a ba Allah kuke so ba. Dawa dai kuke. In har Allah kuke so sai ku wani Allah. Kun nuna abin da Allah ya ce a kuma kuna yi. In kuma ka gamu da gwani sai ce Allah taimaka, Allah taimaka, sai ya arce sai kama gabansa. In ka matsa maka kai shi bango sai sha kunu ce. To, ai. Kai kuma ka san yadda za ka yi. Wannan duk muna faɗa ne saboda suna nan wanda su ba certificate ne da su ba. Da ilimin suka jingina kuma ilimin yana ta zagonyewa yana ƙasa. Ana asara, Allah ya sauke. Amma 'yan certificate an su ba su da matsala. Wani ma za ka biya shi kuɗin biyan kuɗin ilimin sai dai ka tafi banki ka biya. Ko ba haka ba? Ganin sa ba za ka gan shi ba. Tun ya gama modernizing ɗinka hanyarsa kawai inda zai ci ya tsaf da motarsa da kiɗinsa. Kai ka san wannan kuma. To kuma ba inda ake samun wannan nukusanin sai inda za ku yi da Qur'ani. Kaga akwai matsala. Tun yana to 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 sai ga ya jefa da bulala kuma ni ma so ba hajja nawa kika siya. Allah ya gyara. Saboda haka da'awa yan uwa ba ta yiwa sai da mu'amala. Sai da taimako. In dai ka ga wancan idan in kai masa wannan ka canza furniture ɗinsa da kayan lafiyarsa da waye. Ka ga yadda gobe an dawo an ce sau. Ka ga yadda sallah ba za ta miƙe ta cas ba. Sai da ka ji komai sai tafiya sai fili. Wani kuma sai ka ji ya ce da kai ya dan Allah suke da ba dan a biya su suke ba. Yono ne ake addinin dan Allah kuma sai aka ce kuma an saka shari'a kuma sai an cuɗanya, ko ba haka ba? Dole ne a shari'a ce sai an cuɗanya. Wannan ce to ai ga sahabbai, ka fi sahabbai matsayi ne. Ai saboda an san sun bar kasuwarsu sun bar me, sai Allah ya ce ganima an halatta manzon Allah. Aka je Haibara aka dawo sai aka dinga samun wani ya samu raƙumi 12. Yanzu a ne a baka raƙumi 12 ka samu kuɗi ko baka samu ba? Ai da sai a ƙwace a ce dan Allah, dan Allah kuke, duk su tafi kawai su je su kama haya. Wa fi su wankin zuciya? Saboda haka sai an tsaya ɗan uwa. Inda har da gaske muke muna son Allah. Allah ka gyara mu. Wannan zance yana da ɗaci amma shine haƙiƙanin gaskiya. Idan kuma ba a yi shi ba kashe addini ake. In kai malam ka samu ka fece, to kuma sai ka koma kana bubbugawa haka. Shine ya ga mutum na shan kunu, ka ce ya dawo gobe. In shigo ka sha kunu ce, eh lafiya. To muna jin ka, eh to. Ai ka so na an ba zai yi yanzu sai ka biya. Za a je a siyo su turarurruka, akwai tinkiya tana nan mai koren fenti. Mai haɗa koren rago. Kenan za a sami shi ma da ba a samun sa nan sai a Agadas. Nawa ne kuɗinsa? 150,000. Kuma guda uku za a siya. In ka ajiye sai a kawo, sai a kawo. Aikin amma an yi an gama zai yi. Sai ga yana zama kakkan zai yi. Na taɓa faɗa muku wani aboki na gwani ne wajen wannan. Yace da wani babba ya zo ya ce jakuna za a siya guda 33. Ya ce Allah ka ya ce to in ba ya musu haka an samu kuɗin. Ya ce to an ka jakuna, ya ce haba kuɗin jakuna na ce a kawo. Ya ce to kai ya kai, ya ce Fatiha na biya musu kawai da kyakkyawan zuciya. Ya ce kuma kakka zo ga yadda suke ta layi ana. Sai ya gwabon ya ce kai kuma ka je ka sauke musu Ƙur'ani ka gani ta zo ba.
Allah ka gyara. Wannan duk abubuwa ne sauja ne yana cikin fa kaca-kaca. Allah ka gyara. Wasu ɗauka suke duk ba a sani ba, san duk inda mutum ya shiga ana kallon sa ba. Ya Allah ka gyara mu. Wata kun minkum ummatu, lalle a samu daga cikin al'umma da una ila khair, suna umarni da aikin alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kuma wato suna kira ga zuwa aikin alkhairi, a zo ayi alkhairi, a zo ayi alkhairi. Ai mu yanzu mun faɗa ne ko mutum ya yi ko bare mun faɗa. Ni da sautin bai je kuma ya ji an faɗa. Kuma mutum ya dake yi kuma wannan shi da Allah shi ya san kansa. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kuma umarni da aikin alkhairi. Kai ba kai ba sai ka ce ayi wa na kaza, ko wa na yi kaza, ko ya kamata jama'a ku yi kaza. Wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani ga abin ki. Da abin da suka gan shi an hana. A masallacin zuwa muka taɓa faɗa wani abu na getta juna a sulhu. Mai abin hannu a unguwa shi kaɗai sai kashe fitina, sai kashe wutar da inda an batta za a yi ta gaba kuma a ta faɗa. Da aka gama sai na ba da wani misali guda ɗaya, kuma ni akan ido na ga an yi, kowa jikinsa ya sanyi. Na ce na zo hanya zan wuce sai na ga wani ya cikuma wani. Ya fito da shi magidanci ya sallama da shi ya cikume shi ya shaƙe shi. Ana kai kai shago doki da ba zai ƙyale ba. Wani mutum ya taso yana da iko shi kuma akwai ce da Allah me ya haɗa ku ne? Ya ƙi kula mutum. Ice ba ni hankalinka na dala, ice haba kai ɗin wa baka hankali na kai ka isa. Sai shi mai wadata sai ya fasata sai ya ce da wanda aka shaƙe wai me ne, sai ce kuɗi ke binsa, sai ce nawa ne kuɗin, sai ce 15,000 ne, sai ce na biya. Yana cewa na biya sai sake sai ce au alhaji. Abin mamaki a gaba na ake alhaji. Tuni mai shaƙi an saki shaƙi masa. Kakka dai biya kuɗi na gode ya gode sai godiya ke sai ya ɓace. Kaga ba ta da wuta. To dan Allah yan alhaji ya ce Allah taimaka ya kama gabansa. Da wancan da wannan ɗaya ne? Haka ba zai yi ba. Suna na ayyukan aljanna yan uwa da yawa. Allah ya ba mu ikon kamanta. Wa ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu babban rabo. Domin da ka kai sulhu, sulhu ɗaya sai jefa ka gidan aljanna tsindin baka sani ba, ko na kalma, ko na kashe wuta faɗa, ko na wani abu da zaka ce abin kariya da ana yi. Wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama kamar waɗanda ke sun rabu rabuwar kai, kamar yadda aka faɗa a baya. Ko a yanzu gashi nan ana ganin abubuwa ba daɗi. Musulunci ko da yaushe a asalinsa yake, a sabon takarsa yake. Ba wani wanda zai zo da wani abu ya ce wai yana bin musuluncin kuma ya zama ya sauya abin da Allah da manzansa ya ce, babu shi. In ya zanto kai wannan za a jefan maka da abinka a baka don amma musulunci na nan wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Saboda haka abin da ake so musamaha, haɗin kai, wato taimakon juna, a cicciɓa addinin ta yadda kai zai haɗu ko almanzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama ya alfahari da mu. Saboda haka waqtalafu suka sassaba min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu mabayyana, dalilai ga sunan. Yahuda kenan sun san dalilai, sun san hujjojin da su nasara, amma kowa zama daban-daban. Yanzu sabanin da ake a musulunci su nasara sun fi mu yawa ba, amma sai dan suka tashi wani abu nasu za su haɗa kan musulmi, haɗa kansu suke. Yahudawan za su haɗa kan musulmi, haɗa kansu suke. Sai su yi daken su cin zarafin su yi abin da suka ga dama, sannan kuma ka ji su daban-daban ɗin. Allah ya sauke. Wa ulaika lahum azabun azim, wannan wanda muka ambata muka nan hukumar canan ka lalle kan azaba mai girma ta tabbata ga sha'aninsa, Allah ya kiyashe mu. To ga da abin da ake fito ne yan uwa, sai mutum ya tanadin wannan rana. Domin babu shakka wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai kyakkyawa zaka gan shi, komai kankantarsa. Wannan mandukin kenan. Mafhumin kuma ana komai ko duk yanda yake gundume mansa za a gan shi. Nan kuma abin da aka gaya ma komai kankantarsa za ka ji, wancan kuma komai girmansa za ka gani. Ya Allah gafarta mana. Saboda haka nan ne za a ga mutum yana ganin aikinsa mai kyau kuma yana munna, yana ha'un qara'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa ma man uti kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat al-qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu fagulluhu.
An ce ko baka san larabci ba aka ce khuzuhu fa gulluhu, ka san nan ba lafiya. Fa gulluhu, aka san ba kyau ana. Da kaga an haɗa wuyan mutum da hannayensa da ƙafafuwansa an kukuce shi, an mai da shi kamar alade. A ce ku hantsila shi wuta, sun mal jahima salluhu, ku kona shi da wuta. Ya Allah gafarta mana. Allah ka yatta mu. Yawma tabyaddu wujuhun, rana ce da za ga wasu fusaku tana haske. An ce fusakun da za ga tana haske, fusakun da take kula da sallah. Allah ya ba mu ikon tsaye da sallah. Fusakun da za ga tana haske, fusakun da za ga ta lizumci karatun Alƙur'ani. Fusakun da za ga tana haske, fusakun da take kyautata wa iyayenta. Fusakun da take tana haske, za ga tana kiyaye amana. Kuma a siraɗi za a tambaye ka amana. Da abin da aka baka na amana ka kula da shi. Matarka, ‘ya'yanka, jama'arka, duka kula da amanarsu. Kada zama komai aka baka ka taushe, kowa ya hango ku ya ce, ka gan shi can, wancan? Azzalimi ne, a'udhu billahi. Ya ci amana, Allah ya kiyashe mu. Ga abubuwa nan ga sunan suna ta shigowa tsakanin matan da mazan. In ba mu dawo kan siddin asali ba, to mutum ya tafi ma sai ya ji rayuwa ba daɗi, sai ya dawo. Haka zai ta tafiya sai ji abin ya addabe shi. In kuma ya dawo kan asali sai zaman sa lafiya. Ciki da gaskiya, in ji Bahaushe. Wuƙa ba ta huda shi. Amma ba sai ka gama ko kin gama cuwa-cuwa ki ba kuma can kuma da zo kana wani kukan ka na wani kyakkyauta ido. Ina. Allah baya mantuwa, baya wasa, ba a yi ma wasa. Allah ka kiyaye mu. Yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fusaku za ga tana haske, shine ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ita hajjin da jiya da ita daɗi ake ma da ganin Ubangiji. Inda ahli sunnati wal jama'ati za a ga Allah. Mu'tazila suka ce a'a, saboda la tudrikul absar wa yudrikul absar huwa latiful khabir. Amma a can ya khasin ya ce a wannan rana wasu fusaku ya danganta kuma da matsayinka. Na'am. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, wata fusakun kuma za ka ganta ta zama baka dilim ko baka kirin ko baki sidik. Amma dilim din shine abin kamanta. Dilim a ga fuska kamar ba mutum ba. Bayan an canja halittarsa ya koma mummunan halitta. Allah kiyashe mu. An ce yana daga cikin masu wannan wulaƙanta sallah. At-tahawunu bi salati. Baya sallas, ko kuma baya ta asuba sai rana ta yi. Da kiyashe mu. Baya ta azuhur da la'asar sai rana ta faɗi. Baya ta sallar magariba da isha sai alfijir ya huɗu. Duk lokacin ya fita kenan ko? Wannan kuma ku koma asali, wanda fusakunsu za su yi baki, wanda babu kalmar shahada ɗin. Domin da mutumin da ya je getta to ya kusanta kuma man taba taba Allahu alaihi. Fa amma man amana, fa amma man taba wa amana wa amila amalan salihan fa asa an yakuna min al-muflihin. Allah ya sa mu dace. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, amma kaga wannan da yake fusakun sun zama sun bakanta, ma'ana sun baki, sai a ce da su akafartum. Yanzu yalla ba shin ku ne kuka kafarta ba, ba da imanikum, bayan da kun yi imani, kuka munafanci kanku, kuke tafiya a zunkuɗe. Da shi ko munafunci za a sai mutum ya yi da gaske. Akwai abin da mutum zai ta tasa shi da baki yana cewa shi ba munafiki ba ne, amma ko bai sani ba aikin munafuncin ya haɗa da shi ciki dilim. Amma shi na ga shi ba munafiki ba. Duk abin da ka gaya masa na Allah da manzonsa sai wanda ya ɗauka ya ga dama shi ke kawai. Allah ya sauke. Ko kuma ka faɗa zai ce shi ba munafiki ba, a'a, ba san, ko kuma ka gaya masa gaskiya ya ƙi ji. Wannan an ce shine mabuɗin shiga hanyar munafunci. Ya ji kansa ya ga shi waye, shi kai ga waye za a gaya masa. Yana gaya ma amma da gadara. Wannan duk hanya ce ta shaiɗan. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka fa zuqul azaba, za a ci ku ɗanɗana azaba bima kuntum takfurun. Sakamakon abin da kusance kuna kafirta da shi a can gidan duniya, Allah ya kiyashe mu. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, amma kaga wannan da yake fusakun su ta yi haske, ma'ana ta zama mai haske wal wal wal, fa fi rahmatillah, suna cikin jin kan Allah, Allah ka sanya mu ciki. Saboda haka hum fiha khalidun, su madawwaman zaman cikin wannan ni'ima ne ilal abad. A ce su shiga gidan aljanna, mu shiga gidan aljanna da ikon Allah. Kaga fusako kuma tana ta haske. In ana cewa qad manna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu ko annahu huwal barur rahim. Albar arrahim.
Allah ka ji kawo. Na tilka ayatullah, wancan ka ababen ambato ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Ayoyin Allah ne na tluha alaika da muke karanta su ga sha'aninka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil haqq, da gaskiya. Ma'ana ina abubuwan kamar sun zo ne, domin da ba kai ka zo wannan fagen, kuma kowa yana kallo ana tafiya, sai inda za a je na ma za a tashi. Allah ka gafarta mana. Wa wallahu, Ubangiji babu yana zamowa kafirun bi zulma, yana nufin wato abin da yake zalunci. Allah baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama fala tazalamu lil alamin, ga talikai baki ɗaya. Saboda haka sai dai bayan su suke zalunta kawo kansu, su ma idan sun tuba Allah na gafarta musu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya Allah gafarta mana. Alhamdulillah. الشيطان الرجيم.